Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shehanai da malamai da sharifai, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yau kuma ga mu ɗauke da wato wani magani ne da muka fito da shi. Magani ne na ciwon haƙori, kuma mun jarraba shi sau da dama, kuma alhamdulillah mun ga yanda yake aiki. Insha Allahu daga wannan cibiya namu na Taskar Asirai Malam Basiru Taraba State Jalingo. Lallai kuwa mun jarraba wannan magani, na haɗa shi kuma na ba mutane ba ɗaya ba ba biyu ba. Kuma alhamdulillah an samu biyan buƙata. Kuma in ba a manta ba, a baya mun fiffitar da magani da ya shafi gefen karya asiri, musamman sabulu na jalfu da na fitar, wanda na yi bayanin shi inda yake maganin gefen asiri da sauransu. Kuma duk wanda aka ɗau wannan sabulu aka ba shi da hayaƙin da mai ɗin, to sai dai kaga ya yi hamdala kuma ya ce lalle abin da muka faɗa ya ga fiye da haka ma. To shi ya sa duk abin da kuka ga mun ce mun haɗa mun kawo har muka ainihin muka tallata shi, to lalle mun gwada shi mun tabbatar da ingancin shi kuma daga wurinmu yake. Shi ya sa muka ce wannan maganin ciwon haƙori bari mu fito da shi. Kafin nan mu fito da shi, sabulun Dala'ilu da muka yi magana za mu kawo shi. Shi ma muna nan muna kan jarraba shi ne insha Allah. Lallai kuwa to shi wannan magani na ciwon haƙori na farko ana samun shi a wurinmu ne. Don ba mu fara kai shi ko ina ba, a wurinmu ake samu, kuma wallahi yana da ƙarfin gaske. Ko da misali haƙorinka da kwai dotti ne zai wanke, ko da haƙorinka na zogi ne zai wanke. In zai warkar ma ko da gyambo ne ko haƙorinka ya yi rami ko akwai tsutsa a ciki. Ko da amosani ne ya kama ma, don ka san amosani na kai yana sauka ya kama ido ya kama haƙori, wasu har sai an je an cire musu haƙoran ma. To wannan magani na ciwon haƙori za a gan shi kamar ruwa, yana da ban al'ajabi wajen maganin ciwon haƙori. Wallahi mun jarraba shi, haƙori ko da ya yi rami, ko da yana zogi, ko da amosani ne, kuma ko da dattin haƙori ne, musamman ma ace haƙorinka amosani ne ya kama shi, to wallahi in ka sa wannan magani a bakinka to za ka ji yadda datti zai dinga fita. Kuma kullum in dai dattin bai ƙare ba, ko da sau ɗaya ka yi amfani da shi, wallahi kullum sai ka ji wannan dattin a bakinka yana zuba, sai dai ka yi ta brush, datti kawai yana fita. To wannan mujarrabi ne, mun gwada shi, kuma ana amfani da shi ne ko da ciwon haƙorin, ko da dai wani irin cuta ne da ya shafi haƙori. Yanda ake amfani da shi shine ana ainihin sayan wannan roban kamar roba ɗaya. Roba ɗayan nan zai iya kai ka kaman ka yi amfani da shi na yini ɗaya. To ana iya sayan kaman guda bakwai in cutan ya yi yawa. In kuma dattin haƙori ne ko guda uku ma zai yi. Za ka ɗeba marfin shi, marfin wannan magani na ciwon haƙorin marfi ɗaya.
Sai ka zuba a bakinka, ba wai za ka kuskure bakin ba ne, kawai za ka bar shi a bakinka ka rufe. Sai ya yi tsawon dai, za ka bar shi ya yi tsawon, wato tsawon minti 5 ko minti 10, musamman ma ka bar shi ya yi minti 10. Idan ya yi minti 10 nan, ka zubar da maganin a bakinka, haka za ka yi. Da rana ma haka za ka yi, da daddare ma haka za ka yi. To idan ka tashi da safe, kafin ka ci komai, kafin ka yi brush, za ka sa wannan maganin a bakinka. Wannan ruwa na maganin ciwon haƙorin, murfin shi ɗaya, ya sai ya minti 10 ya ka zubar, sai kuma ka yi brush. Da rana ma haka za ka yi, sai kuma ka yi brush. Da daddare ma haka za ka yi, ka yi brush tsawon kwana 3. Idan amosanin haƙori ne da kuma dattin haƙori da kuma haƙori mai zogi. Idan kuma haƙori ya yi rami ko kuma akwai tsutsa a haƙorinka, to tsawon kwana 7 za ka dinga amfani. Za ka ga yadda za ka dinga fitar da tsutsan haƙori. Lalle wannan mujarrabi ne, mujarrabi ne, mun jarraba shi. Don duk maganin da za mu dinga kawo 'yan uwa saboda a ji daɗi kuma a yi mana addu'a da fatan alkhairi, to za mu dinga jarraba shi da kanmu sannan mu ba wasu su jarraba, saboda duk wanda ya siya ji daɗi. Kamar yadda muka fitar da sabulun jalfun nan da hayaƙi, wanda ya samu karɓuwa a wurin almajirai da mutane daban-daban, wanda har gobe ma yanzu da shi suke wanka, saboda matsaloli na rayuwar yanzu, jifa ya yi yawa, baki ya yi yawa, mayu da iskokai da cututtuka da dama da ya shafi asiri. To duka ya zama na sabulun na yi. Kuma ya samu ɗaukaka bayan a Najeriya nan da yawa an karɓe shi, aka kai shi ƙasan Saudiya, shi ma ana ta neman shi. Ana kai shi, wallahi za a yi wawan shi saboda muhimmancin shi. Duk wanda ya siya kuma shi ƙa'idan ma sabulun ba zai yiwu ba ne in dai akwai matsala a jikinka ka fara wanka da shi ba ka ji alamu na ɗan rashin lafiya ko jikinka ya canja ko ka ji alamun fitan asirin ba. Domin kana so ka gane ma sabulun ne ko ba sabulun ba, duk inda ka ji an yi tallan shi, in ka saya, to in kana wanka da shi ka lura me ka ji lokacin wanka. Yaya ka ji yanayin jikinka? In ba ka ji komai ba to ba shi ba ne, kawai 'yan maƙaryata ne, 'yan iska suka yi photocopy nashi domin su kashe mai farashi. Ƙa'idan ma yanda yake kenan. To lalle muka kai shi Saudiya, muka kai shi Nijar, muka kai shi Cotonou, muka kai shi Cote d'Ivoire, muka kai shi Libya. To kaga duk abun da aka ce an kai shi wannan wurare, in dai ƙarya ne, to a iya ma state namu nan Taraba zai mutu. To amma tun da an fita da shi wurare da dama, to lallai abu ne wanda an jarraba shi. Wallahi mujarrabi. To haka insha Allah za mu dinga kawo magunguna da muka jarraba, wanda mu da kanmu za mu dinga haɗa muna siyarwa 'yan uwa, saboda duk wanda ya saya ya yi maganin matsalan shi. Ta Hausawa suka ce sayan abu mai kyau mai da kuɗi gida, to shi yasa muke ƙoƙari mu inganta maganin mu fito da shi. Lallai duk masu fama da matsalan haƙori kar a yi wasa da wannan magani na ciwon haƙori. To a nan za mu dakata, kuma muna roƙon 'yan uwa a sharing na wannan bidiyon zuwa ga 'yan uwa almajirai na sassan duniya, insha Allahu, saboda amfana. Kuma kar a manta da danna liking da kuma ainihin sharing da subscribing. Sannan muna roƙon har ila yau a 'yan uwa almajiran akwai masu iya ɗaukar nauyin channel namu, to muna roƙo. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.